Ƙamshin turarenki da hasken fuska irin naki ya haskaka min gidana. Madalla da iyaye irin naki.
Godiya nake da tattausan lafazi irin na angona. Na gode Allah da ya yi ni ya yi ka. Kuma ina roƙon Allah da ya huwace min ikon yi maka biyayya kamar yadda ka yi wa mahaifana.
Amarya, ba kya laifi. Ko da kin kashe ɗan masu gida, in ji kirarin wawa. Ai iyaye irin naki abin yi wa biyayya ne, kuma dattawa ne. Saboda haka na amince ki shirya gobe ki fara zuwa aiki.
Mai gidana kenan, ai ina da hutu har na tsawon sati 3 wanda ina ganin ya ishe mu har mu ci amarcin mu ishe mu.
Haba amarya, ai sati 3 ya yi mana kaɗan, sai dai mu tattala shi. Saboda haka abin da ya fi mafi sauƙin zance da ingancin lamari, mu ƙosar da junanmu a yanzu. Amarya, ba kya laifi. Bismillah. Amarya, ba kya laifi. Bari mu ga. Uhu. Wai wai wai. Amarya.
Yau kusan kwana 7 kenan fa ina kiran wayanki ba kya ɗagawa. Kin yi ki ɗaga balantana ki ji menene uzurina.
Ani wallahi kin bani mamaki, ban taɓa tunanin zan saurare ki da sakan ɗaya ba. Har ki ga wata magana mai daɗi wanda za ta faranta min rai. Ya za a ci an yi biki na an gama, kowa da kowa ya zo wajen bikin, amma a ci ke baki zo ko so ɗaya ba. Ai abin zai zama abin magana a gari.
Gaskiya ne Amina. Amma ki haƙuri dan Allah. Wallahi ina cikin tashin hankali. Gaba ɗaya ba ni da kwanciyar hankali da kika ganin nan. Daga sati 2 nan da suka wuce zuwa yau da nake zaune a nan, wallahi gaba ɗaya ni da gugan ƙarfe ba ma zaman lafiya. Yanzu ma daga ofis nake, na ce bari na biyo gidanki, saboda na tabbatar idan na koma gida ba zai bani na leƙa ko waje ba.
To ina rasa gane kuna al'amarin naku, kullum hankalinki ke ba a kwance ba, kullum a cikin fitina. Wai mai tushen wannan al'amarin naki ne ke da mai gidanki?
Amina, wallahi ba na so na gaya wa kowa sirri na tsakanina da mijina. Amma ya zama dole ke na faɗa miki. Tunda akwai yadda da aminci tsakanina da ke. Ko da shawara ne ki bani.
Yawwa, yayi yayi. Yayi. Hajjaj? Ai a zaune na kwan nan kawai sai da na ga yanzu an faɗi sakamako sannan hankali na ya kwanta. Ai mun musu fintinka, mun tsere musu da 2,213,000, mun gama da su.
Tashin hankali. Gaskiya alhamdulillahi. Ni dai na gode wa Allah, na fi kowa farin cikin wannan cin zaɓen. Saboda kullum idan zan kwanta da fargaba nake kwanciya nake tashi.
A yanzu ai ya gama.
In dai har muddin kuna kan wannan mulkin da aka da ku a zaɓe, wallahi tallahi an yi abin kunya.
Haba. Haba.
Gaskiya ni dai na ji daɗi.
Yanzu kuma na san aikin zan matar kwamishina.
Kwamishinan ruwa ko na?
Na raya karkara. Ni na tabbatar ni kwamishina ne.
To Allah ya sa.
Yanzu kin ga abubuwa duk canza za su, musamman daga kan abinci na gidan nan zuwa duk wasu hududi. Wannan yar motar taki ma ba tsaya za a yi ana gyara ba. Ba da ita za mu.
Motar tawa? Ban gane ba.
Ba ta za a ba wata za a saya miki sabon yayi.
Au. A ba ka ce dai ba zama kenan.
A, ba.
Za mu zaga ƙasashe ƙasashe.
Ayan aka fara yawo ƙasashen waje sai kin ce kin gaji.
A'a. Haba, ina ko zan gaji, ina matan honorable shugaban raya karkara. Ai har karkaran sai mun zaga duka.
Ƙwarai fa.
To tun da ka gama dai ka tashi.
Bari dai. Ni kaina nan in tafiya ta tafiya. Ana gani na da kushe ba ƙara tsoho zan ba. Ƙara tsoho zan.
Wai a rinka wai na saci agwagwa ina ɗan makaranta. To a gaba terere ba agwagwa ban saci kaza ma. Kin san ma'aikatar albashi yau, ma'aikatar ilimi yau mun yi albashi. Saboda haka aljihunmu na baya sai mun tsaya mun sa masa maɓalli.
Haba gogon ƙarfe. Ko yaushe ne za ku fara jin tsoron Allah a cikin ayyukan nan da kuke yi? Me yasa ku yi so ku dinga cutar waɗanda suke ƙasan ku?
Za ki ga wannan magana? Ni mu muka san aiki, muka san me ake a aiki. Kuma iya shekaru na aiki, iya shekarun haihuwarki.
Tabbas na tabbatar da cewa zuciyarka ya ƙeƙashe. Ya bi dutse ƙeƙashe ba. Duk lokacin da aka zo maka da gaskiya ba za ka taɓa karɓanta ba. Na ji zafin wannan marin da ka mun. Amma na gode wa Allah. Tunda akan gaskiya na faɗa maka. Allah ya sa muna raye. Na tabbatar za ka yi nadama wa'annan maganganun da nake faɗa maka. Mutumin kirki baya dukan matansa, musamman ma a fuska inda ya fi ko'ina tsada.
In kika saki ɗaya kuncin ma zan daɗa da miƙa kalla miki mariji.
Ba damuwa. In dai akan haka ne ba zan taɓa fasa gaya maka gaskiya ba. Don na tabbata akwai ranar da gaskiyar za ta yi halinta. In dai har muna raye sai ka yi nadamun marin da kama. Don babu inda aka ce mutum ya mari mace, mace ma matarsa ta aure. In dai akan maganar gaskiya ne, yanzu na so mu faɗa maka sai dai ka kashe ni.
Kai. Salamu alaikum. An sha kuramiya. Oh. Yawwa. Bismillah.
Ya kuma rantsarwa?
An yi, an yi, an yi.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ya taya mu riko, Allah ya mana jagoranci.
An rantsar da deputy, an rantsar da gwamna. Mu ba a kira mu an rantsar da mu ba.
Ban gane ba a kira ku an rantsar da ku ba ka dawo gida.
Ba ku. Hello, barka dai. Lafiya lau. A an tashi lafiya lau. Alhamdulillah. Madalla. Yau, ina zuwa barin ɗau waya haɗa. Hello? Eh, barka dai. Lafiya lau. Madalla. Eh, bar an ɗau waya da Allah. A an tashi lafiya. Arama. Ah, to bismillah mana ka shigo. Ai ko ba buɗe take. Eh, shigo, bismillah, bismillah. Kuma ka tsaya kana waya.
Eh, to ai ba ka faɗo gida ba na ka ba ke.
Sannu da zuwa.
Eh, ina gajiya?
Lafiya.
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 Yawwa. Sannu.
Barka dai. Lafiya lau. An yi taro lafiya lau. Wato abin sai an sake rage dan ta da dantse sosai.
Sai an zage dantse.
Eh, saboda al'amuran namu ne sai an daɗa yi wa Allah naci.
Sai an dage tukunna. Alhaji, kaka damu. Ka kwanta kai baccin ka har mu yau yana zuba. Mu ba za mu yi bacci ba, duk abin da ya taso za mu kare. Kuma abin da ake nema za mu nemo.
Yawwa, yanzu na ji an ka kare kuma ba ma kujera ba, ka kare ni gaba ɗaya.
Bayan mun kare kuma da izinin Allah duk wata buƙata kuma za mu nemo.
Yawwa.
Ai mun san duk bukatun da Eh.
To shi kenan yayi. Yayi.
Mun san duk bukatun da Eh.
Sai a wannan. Allah gafarta mana.
Ranka daɗe.
Tsayawa za a zuba aiki. A ɗebo yasin mai barkono da mai attaruhu, a yi yasin mai attaruhu, a yi yasin mai citta.
A yi yasin mai barkono. Har da mai yana yana ma da a yi.
Ranka yadda akwai sirrukan ma da baka san su ba. Faɗi buƙatar je kawai.
Yawa, ni dai abin da ya sa ko waye, kowanne irin mutum ne, ko mace ko namiji ko yaro ko babba ko ɗan uwa ko ƙani ko wa ko uba ne, kai Allah gafarta mana. Ko mata ta ce za ta kawo matsala a harkar na, a kau da ita.
Ranka yadda akwai yasin fa mai kaca ma da baka san su ba.
Yawwa.
Duk za a yi.
In a yi a haɗa da mai haƙore.
Za a yi.
A haɗa da mai haƙori.
Ka kwanta kai bacci.
A haɗa da mai haƙori.
Ba komai.
A zan yi aiki.
Ba komai to madalla. Madalla.
Zan yi aiki.
Eh, madalla.
Mu ba mun fi son mu rinka gane yan banzan ba, a kau da su ko yan uwanmu ne mu ta bashi da tauyayyen baki. Hajiya, biski kika yi kowai na.
Kwarabni ya gugan ƙarfe nake na gabara sannan na gabana. Kin gani ne ki gudu ni na zamto sa gudu ni kujera tilashi na zama.
Shakwarabni agogon ƙarfe jarumin cikin ɗaki amma na gida. Kai kake mulki a gida idan ka zo ofis a can ka tadda ni nima.
To, shi kenan. Mu zuba. Eh, kin sani aure sunnar ma'aiki ne, ni ne mijinki gani. Akwai azaba gun matar da ta saka mijinta cikin tsanani. Sannan duka matar ƙwarai tana so ta ga ta kauce wa rudani. Idan kina son alkhairi ki kauce hanyar sharri, wannan ya rage naki kuma oho.
Ai zaman aure akwai haƙƙi gun mata da mijin aure. Allah shi hukunta ya tsara ni da kai mu zauna tare. Idan ka cuce ni ni ma na rama ba shi kaga ta kare. Duk wanda ke son ai zaman